Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Nan ya min nasiha har da addu'o'i ya bani, sannan ya kashe wayar. Ƙarfe 6 na dare ta kira, lokacin yana lallaɓa Darra. Kwantar da ita ya yi tare da fitowa daga ɗakin. Bin shi ta da ido kafin ta ji ba ta yarda da kiran ba, shi ne na miƙe tsaye. Ta miƙe tsaye ta biyo bayan shi, tana jin lokacin da ya ambaci sunan Roman. Gabanta ne ya faɗi, shi kenan. Ba ta kuma ruɗewa ba sai da ya ce mata next week za su dawo, bayan ita ya ce mata babu ranar komawa. Yana gama wayar ya juya da niyyar komawa cikin ɗakin, ya hango ta tsaye tana kallon shi. Hypocrite ko? Ka sami yarinyar da za ta haifa maka yara, shi ya sa kake min haka. Kana treating ɗina how you feeling and you like, saboda ba ni da amfani a rayuwarka. Hayat, gaya min meye na rage maka da kake hango wata? Duk macen da za ka aura ba za ka taɓa samun kamar ni ba. Allah ya isa tsakanina da kai, kuma yau zan bar Germany. Ba yau ba. Yau zan bar Germany. Banza munafiki. Kafin ya juya, ran 'yan maza ya ɓaci. Don haka ya sa mata ƙafa ta zube a ƙasa, janta ya har zuwa cikin ɗakin. Ya rasa me zai mata ya huce baƙin cikin, ya rasa me zai mata ya huce baƙin cikin da ta sa mishi. Dama tun da ta yi ɓari bai kuma neman ta ba, azumi yake, sai ga shi ya fincike wandon jikinta. Babu saƙo babu komai ya shiga yake mata, tana zagin shi tana aibanta shi, kuma marin bakinta yake kamar an aiko shi kanta. Sai da ya ga ta fara zub da jini ya ƙyale ta domin ba ta motsi baki ɗaya, haka ya shiga banɗaki ya ɗauko ruwa ya watsa mata. Wayyo Allahna, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Kuma wallahi aure a kan idanunki zan yi shi. Ya faɗa cikin ƙwarin gwiwa, baki ɗaya ya kashe mata bakinta. Wani irin rashin mutunci suke wa juna har suka fara ƙoƙarin dawowa gida. A nan ma sai da ta kusan haukata wata baturiya, shi kuma ya ce bai iya ji ba. Har suka isa Abuja, a nan suka sauka, tunda ta ga Hajiya Hadiza take kuka tare da gaya mata abin da ya mata. Da yadda ya fara neman budurwa. Umminmu, wallahi haka kawai yake tozarta ni kuma yana gaya min baya so na. Ummi, wallahi baki ɗaya rayuwata sadaukarwa ce ga Ya Maccido. Amma bai da wacce zai wulaƙanta sai ni. Umminmu, idan ya fara min haka, matar da zai aura me za ta min kenan? Ummi, wallahi ina ƙaunar Ya Maccido amma baki ɗaya tozarta ni yake yi. Ummi, ban san yadda zan gaya miki ba, ina son Ya Maccido kamar rayuwa da mutuwa. Ta faɗa tana furzar da kukanta. Shiru Hajiya Hadiza ce tana jin zafin abin da Maccido ya yi, kallon shi ta yi kanshi a sunkuye. Tun yana yaro ta fahimci idan har yana da gaskiya, matuƙar aka kawo mata ƙarar shi, matse hannun shi yake yi tare da sunkuyar da kanshi yana huci, amma a matsayinta na uwa dole ta samar wa Darra adalci. Ubana, baka kyauta ba, matarka ka riƙe ta kamar 'yarka, kar ka kuma bari ta kawo min ƙararka domin zan ɗauke ta na kawo ta kusa da ni. Gyaɗa mata kai domin yana daga cikin hali na gari ka mutunta iyayenka, ba burgewa ba ne ana maka magana ka yi gaba abinka. Kuma abin da yake faruwa kenan, sai a nuna mana uwa ba ta da iko da ɗanta. Tana mishi faɗa yana tafiya tare da dizga ta. Anya an yi wa Bahaushe adalci kuwa da ake cewa bai iya tarbiyya ba, bai iya kula da tarbiyya ba? Ƙabilu sun fi su iya tarbiyya. Anya an yi wa Bahaushe adalci? A hankali yake sauke ajiyar zuciya tare da ba wa Ummi haƙuri. Ummi, ki yi haƙuri, ba zan kuma ba. Babu komi, ka rarrashi matarka. Maganar aure kuma ka ajiye shi, ba na son tashin hankali domin na san a kan hakan sai ku iya samun matsala. Ka kuma koyi yadda za ka ke kuma ki koyi yadda za ki riƙe mijinki. Ina da yaƙinin ba zai taɓa wulaƙanta ki ba domin shi ma ya ba da ƙannenshi a gidan wasu. Na san ranki ne ya ɓaci, amma Maccido ba zai taɓa wulaƙanta ki ba, amma zan mishi faɗa sosai domin idan ta kuma zan saka ki dawo ya rasa mai mishi abinci. Murmushi Darra ta tare da jin zuciyarta ƙwal, miƙewa ya tare da nufar waje. Wayar hannun shi ya duba tare da kiran Roman. Roman, na'am Malam Hayat.
Shiru duk muka yi kafin ya ce mata, na shigo ƙasar. Insha Allahu zuwa nan da jibi za ki gani, da fatan jikin da sauƙi. Hmm, da sauƙi, na gode. Haka ya koma cikin gidan, amma duk da haka idanun Darra na kan shi domin ta san ya yi waya ne da yarinyar da yake nema. Kamar ta san jibi za su koma gida ta ƙaƙaro ciwo a kanta, dole suka haƙura da tafiya gidan. Ta yi ta rikici har mahaifiyarta ta zo, da ke Allah ba azzalumin sarki ba ne, sai wanda ya zalunci kanshi. Ita ta yi hakan don ta hana Dr. Hayat haɗuwa da budurwar shi. Sai ga uwarta ta zo sun tafi. Suna barin gidan ya tattara nashi ya nashi domin Ummi ta tafi aiki. Ko salama ba su yi ba, da abban shi suka yi magana ma. Bai tsaya ba sai Yola don ma kar a ce ya zo Gombe. Yana sauka a Yola daga nan ya wuce babban shopping mall kamar ya yi ta siyan kaya da wanda zai mata da wanda ba zai mata ba, shi kanshi bai san dalilin da yake son ganin ta ba. Amma ya yi mata siyayya sosai sannan ya nufi hotel ɗin da yake sauka, ya amshi motarsa ya biya komi sannan ya nufi hanyar Mubi. Sai da ya bar Yola ya kira ta, "Ruman, ga ni nan a hanya." Ba ita ba ce, Inna ce. Ayya ki yi haƙuri. Dama zan gaya mata ne ga ni nan zuwa. Ya faɗa a kunyace. Allah ya kawo ka lafiya, ta faɗa mishi. Amin ya Allah, ya faɗa mata. Fitowa ne daga wanka ina tsane gashin kaina ta ce min ki shirya ki haɗa mishi abin da zai ci, yana hanya. In ji innarmu. Waye? Na tambaye ta. Likita to. Fita ta na shirya cikin doguwar riga. Na nemi hula na saka kafin na wuce waje, ina ganin Din da zabbi guda uku. Sai kazar agric guda biyu. Nan da awa 2:30. Tura baki na ina hararar shi tare da faɗin, ga Miss Chef ko? I, duk yadda kika ce, ya faɗa yana dariya. Wallahi sai na koma ɗakina, kar ki damu, tare za mu yi girkin. Kuma hakan ne, da ke na san kazar agric tana da ƙarni, rubuta abin da za mu yi amfani da shi ne sannan na shiga gyara kazar. Fitowa Falisa ta yi tana faɗin, Adda Ruman, me za mu samu ne? Aiki. Ai kuwa ta shigo muka fara aikin da ita. Ta yi juyin duniyar nan na gaya mata me zan yi da aikin da nake, amma ban kalle ta ba. Domin bai zama dole a kwashe lafiya ba. Burina ta min aikin, idan ya so daga baya na gaya mata. Shigowa Inna ta yi ta same mu muna aiki, ita ma dariya ta yi domin ta san ƙarshe sai an yi bala'i a cikin gidanmu. Miƙa min zoɓo ta yi na zuba a kettle da kayan ƙamshi na ci gaba da aikina har Din ya shigo, shi ma yana ganin ta. Dariya ce ta kama shi. Haka muka yi aikinmu da ke Dukko Salamatu ba ta gida. Tana shigowa ta samu mun sauke coconut rice da grilled chicken. Sai Chinese noodles wanda ya sha stockfish da busasshen catfish, ga zoɓo da ya ji kayan ƙamshi. Sai salad da ya ji ƙwai da man zaitun. Na shirya komi sannan na fito muka juye komi tare da gyara wurin. Din ya nufi falon Alhaji Babba ya shiga shirya mishi abincin. Ni kuma na shiga wanka. Ke, girkin uwar me kuke yi? In ji Yadikko Salamatu. Kafin Falisat ta ba da amsa, Muslim ya shigo da murna tare da sa ihu. Adda Ruman, ga Uncle Hayat mai saya mana chocolate ya zo. Kan uba. Dama wa Malam Hayat kike wa abinci? Ba ki sani ba? Abincin ba ki sani ba? Maza je ki zub da komi a rasa wanda za a ba shi. Wannan rashin hankalin da kika yi ai bai dace ba. Kin zauna kina ta. Fu Falisat ta fito. Daidai shigowar Din da Dr. Hayat, ƙura mishi ido ta yi tare da kasa aiwatar da komai. Tana kallon shi bai ma san tana yi ba sai da Din ya ce mata, Falisat, lafiya? Ai kuwa ta fashe da kuka tare da juyawa cikin ɗakinsu. Kallon ta suka yi shi da Dr. Hayat kafin suka share abin suka wuce ɗakin Inna. Cikin mutuntaka suka gaisa da Inna. Ya iyayenka, da fatan ka dawo lafiya? Ta tambaye shi cike da girmamawa, ya amsa mata da cewa Alhamdulillah. Ba ta san ma nan zan zo ba, amma kuma tana lafiya don ta tafi aiki. Inna, kin san mahaifiyar shi ita ce ministan ilimi ta ƙasa. Mahaifin shi mataimakin shugaban 'yan sanda. Daidai shigowar Yadiko Salamatu. Jin wannan ɗaukakar lokaci guda ta sare tare da san da yin da waje da idanunta. Kana nufin mahaifiyar shi ita ce Hajiya Hadiza Abdulwahab Modibbo? Ta tambaya muryarta na rawa domin kuwa she can believe a ce ɗan babban gida ne yake aikin aljanu haka. Gyaɗa kai ta yi tare da cewa hmm. Ta fita ranta na ɓaci, wace irin rashin sa'a ce haka, duk mazan da suke tarayya da Ruman babu ƙaramin mutum. Daga wanda ya ci uwar kuɗi ya daki hancin kuɗi sai wanda ya san inda darajar kuɗin suke. Ƙwafa ta yi sannan ta ce a ranta, wallahi ko zan rasa komai a rayuwata, Ruman ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba, da ni kike zancen.
Tana shiga ɗakinta ta samu Falisat tana kuka, zama ta yi jiki a mace. Dole ki koka, ni ma na koka miki. Ta kuwa kwashe komi ta gaya mata, hakan ba ƙaramin jijjiga ta yi ba domin sai ga shi tana kuka tare da cewa, "Ya Dikko, don Allah ki yi wani abu, wallahi ina dab da rasa rayuwata." Cikin tashin hankali ta ce mata, "Insha Allahu ba za ki rasa rayuwarki ba, sai na raba ta da shi." Su baki ɗaya gani suke Dakta da Ruman soyayya suke, shi ya sa hankalin kowane ɓangare ya tashi. Ba Darra ba, ba kuma Ya Dikko Salamatu ba. Ƙin fitowa ne daga ɗakin ina jin sa har ya koma falon Alhaji Baffa. Shigowa ɗakin Inna ta yi tare da zama tana kallon yadda na wani kwaikwaice kamar budurwar da saurayinta ya zo zance. Kina buƙatar ruƙiya? Da sauri na kalle ta. Na ƙyale ki ne sabida kunya adon mace ne, amma baki ɗaya baki kyauta ba. Tashi ki je ku gaisa. Gyaɗa kai na yi tare da miƙewa, ki nutsu don na san ba mamaki Salamatu ta miki wani shirmen. Kar ki tanka mata. Insha Allahu. Na saka flat shoe blue black sai hijab ɗina ma haka wanda ya sauko min har gwiwata. A hankali na nufi falon Alhaji Babba. Ina jin shi yana faɗin, daga kai ne ai ga shi ta kashe lokaci ta buga maka girki. Yo ni ban taɓa cin girkin Ruman ba, 'yar banza da idanu a tsakar kai. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ya amsa tare da kafe ni da ido, kunya ce ta sa ni kasa shiga falon. Na ɗan coge a bakin ƙofar ina mai duƙar da kai. Ina mai miƙa wa Alhaji Babba gaisuwa. Ba zan amsa ba Ruman. Ko ɗan hirar maraici ba kya zuwan min. Anya kuwa? Sunkuyar da kaina ina wasa da hannuna. Alhaji Babba, idan ba sabon rigima ba, ina zuƙeƙƙiyar budurwa irin wannan a ce ta zo gaida tsoho irin ka. Anya babu magana a zancen nan? A dai duba dai. Tab can mata dai, ai ta fi wannan gautar kyau. Ya faɗa tare da miƙewa, bari na je wurin aminina. Ya faɗa tare da fita. Allah ya dawo da kai lafiya, amin ya Allah. Yana fita ya kalle ni, Malama Ruman, ko ba kya maraba da ni ne na koma? Ya faɗa yana kallo na, sunkuyar da kai na yi sannan na ce mishi barka da zuwa. Yawwa, ya faɗa tare da kallon kayan abincin da aka tara mishi. Ba ki yi murnar ganina ba ne? Ya faɗa yana kallon kular don babu abin da ya buɗe. A'a, okay, to me yasa aka min shiru? Ban iya dogon surutu ba ne. Da aljanin fa? Da sauri na ɗago kai ina kallon shi kafin na sunkuyar da kai ina wasa da zoben da ya sa min. To ina jin yunwa. A hankali na miƙe na fara zuba mishi kaina a sunkuye. Kin sake jin wani abu ya kuma damun ki? A'a, na faɗa mishi. Bai kuma magana ba, ya ci gaba da abin da yake a wayar shi. Ina gama saka mishi komai na miƙe zan fita. Ya ce min dawo ki zauna, ba na iya cin abinci ni ɗaya. Dawowa ne na zauna ya fara cin abincin yana kallo na jifa-jifa. Har ya kusan kammalawa sannan ya ɗago kai ya ce min wannan girkin ke ce kika yi? Ba Inna ba ce. Murmushi ne ban gama murmushi ba ya ci gaba da cewa girkin ya min daɗi. Kamar na juye komi na tafi da shi. Murmushi na tare da satar kallon shi, shi ma ni yake kallo. You look gorgeous. Na gode, na faɗa tare da kifa kaina a tafin hannuna. Samari nawa kika yi kafin yanzu? Juya idanuna ne tare da taɓe baki na ɗago kaina sama. Ina tsammanin 5 zuwa 6. Sai Hamma Babangida da ya ɓata. Allah sarki, Ubangiji ya bayyana shi. Amin ya Allah. Na faɗa ina kallon ƙasa. A wane fanni kika yi digiri? Marketing and management. Me yasa kika zaɓi hakan? Murmushi na kaina a sunkuye ina wasa da kafet ɗin falon. Hamma Babangida ya zaɓa min. Kina son shi sosai kenan? Ya tambaye ta tare da kallon fuskarta. Something else. A'a, kawai na ga yadda ya yi tafiyar bazata a rayuwarki ce ya sa ni faɗar hakan. Shiru na ban ce mishi komai ba domin ya fara bani haushi. Waye Maheed? Kallon shi ne kafin na ce mishi hala ba yau za ka koma ba. I, yau zan koma, sai dai a bani amsar tambayata. Cikin jin haushi na ƙi magana sai sauke kai da na yi. Yayi yayi na magana na ƙi, sai da ya miƙe tare da kallo. Ya juya tare da kallon agogon falon kafin ya ce min to bai zama dole na shigo ba. Domin daga waje baƙo zai yi halin shi. Ga shi wannan ruwan addu'o'i ne, idan kika sha za ki iya shafawa a jikinki. Babangida kuma ku ci gaba da addu'a, insha Allahu ya kusan dawowa gare ku. Mun gode. Kamar wacce aka jefo ta ta shigo falon tana zare mana idanu. Dr. Hayat, ni ce na kira ka a wayar Adda Ruman. Na ce maka sunana Ummu. Wallahi ina son ka, ka fahimce ni. Kallon ta ya daga sama har ƙasa sannan ya ce mata na miki kama da wanda bai da abin yi ne? Ina da mata Darra, kuma kin san halinta kuwa.
Idan ta san ina neman ki, idan ta san ina neman ki ƙona ki za ta yi da ranki. Don haka ba soyayya ya kawo ni ba, aiki ya kawo ni. Idan na gama kuma zan koma. Juyawa ya yi tare da kallona sannan ya ce mini za ki iya tafiya. Daga haka ya fita, ni kuma na tsaya kwashe kayan abincin, kawai na ji yarinyar nan ta fusgo ni tare da haɗa ni da bango tana son rufe ni da duka. Ya riƙe hannunta domin bai yi nisa ba yana juyar da ita. Inda Alhaji Babba ya ce mishi, "Mari 'yar banza mara kunya, banda jarabawar Ubangiji kin isa ki taɓa Ruman? Wato don kin ganta kamar lomar tuwo bari ki dake ta, me ta miki?" Ganin Dr. Hayat ya sa jikinta ya fara rawa, bai mata komi ba. Na gargaɗe ki yau ni da ke da Alhaji Babba, gobe ba zan gargaɗe ki ba, sai dai kawai aljanin da ko inuwarta kika yi wa kallon banza sai dai wasu idanun ba naki ba. Wannan ya zama kuskure na farko da na ƙarshe. Na gargaɗe su yau ni da ke da Alhaji Babba, gobe ba zan gargaɗe ki ba, sai dai akwai aljanin da ko inuwarta kika yi wa kallon banza sai dai wasu idanun ba naki ba. Wannan ya zama kuskure na farko da na ƙarshe. Ya faɗa tare da kallon ta, gyaɗa kai take kamar ƙadangariya. Da ta samu ya saki hannunta da gudu ta bar falon, ni kam durƙusawa ne ina kuka. Dama zai tafi ne ya ga har lokacin babu Shamsuddin, shi ne ya kawo mata tsarabar da ya kawo mata. Allah ya sa sun dawo a kan lokaci, da haka za ta mata abu kuma ta maka mata sharri. Durƙusawa ya yi a gabana tare da ciro hankicif ɗin aljihun shi ya miƙa min. Ki daina kuka. Wata rana su za su yi a kanki. Ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Mai labarin ma wata rana baya nan. A hankali na miƙe tare da haɗa kayan zan tafi. Alhaji Babba ya ce min, ku yi haƙuri, ki yi haƙuri kin ji? Ga shi tsaraba ya kawo miki. Na gode sosai, na faɗa tare da nufar cikin gidan. Ina kuka har ɗakinmu na shiga tare da ajiye kayan, na koma na amso kayan. Suna magana da Alhaji Babba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalamu alaikum masu sauraro.